Dokar ba sani ba sabo za ta fara aiki a ƙasar Nijar. Wata doka da shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum Mohamed ya fitar ta ba sani ba sabo, wato duk wanda ya yi laifi a kama shi ko shi ɗan waye. Wannan matakin ya yi ma mutane daɗi sosai, musamman ma talakawa marasa galihu. Tuni mutane suka fara jinjina masa bisa namijin ƙoƙarin da yake yi. Ga dai bidiyon kamar haka.
Gaskiya wanga operation wanda aka ce ma ba sani ba sabo wanda Bazoum ya kafa, gaskiya mun gani yana ga aiki. Muna godiya da wanga operation wanda aka ce ma operation ba sani ba sabo. Muna yi encourageant shugaban ƙasa Bazoum ya ci gaba da wanga aiki, saboda haka aka so ga shugaban ƙasa. Kamar yana ma koyo da sahabbai na da annabawa. In kun ka gani irin aikin da ya tado, yadda mutane sun kai tunani ba haka nan na ba. A farko mutane tun lokacin zaɓe mutane sun yi tunani in ya taho zai takura mutane, ashe ba haka nan na ba. Mutane ba san gaibi ba, Allah ya san gaibi. Gashi nan bawan Allah ga ya to yanzu yana yin mutane aiki wanda waɗanda ma ake tunanin ɗiyan ƙasa na ba su yi wannan aiki ba.
Gaskiya ne, kuma ta yi daidai, kuma cikon shugabanci kenan na shugaban ƙasa da an ka sani. Shugabancin nan an ba shi shine ba don komi ba, don ya kare ƙasar, dukiyar Nijar da kuma mutanen da a cikinta. Kenan idan an ce za a sa bambanci ko son rai don wani ya ci a ƙyale shi, kaga ba ya adalci ba. Amma an ka ɗauko wanga operation na ba sani ba sabo, na tabbata da na yi imani da Allah ko dan shi ci wannan kuɗi sai ya kama shi. Kuma wannan abu da ya yi kyau kuma ya mana daɗi kuma mun gode. Eh to, wa'annan su tunanin su ne a haka nan. Shi abin da ke su kama mai a samu shugabanci. Idan an ka samu shugabancin nan, ba an ce su kama ba ne dan an ka samu a ci ba, a'a, a kama ne dan a tahi aiki na ƙasar Nijar. Kenan in sun zo da niyyar aiki, su zo a yi aiki tare da su, kuma in zalunci sun ka zo da su, kuma Allah ya raba su da shi. Ya tsaya aiki ne tsakani da Allah.
Operation ba sani ba sabo da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya gabatar abu ne mai kyau wanda 'yan ƙasar Nijar suke da matuƙar buƙatuwa zuwa gare shi. To lalle sai dai ƙalubalen da ke nike gani ke da kwai a cikin wannan operation shine yadda cin hanci da rashawa ya katutu a cikin ma'aikatan nan gwamnati har ma masu zaman kansu. To domin operation kin ya zamo ya ci gaba, lalle shugaban ƙasa sai ya ƙara ƙaimi, ya tsaya tsayin daka, ya yi ƙoƙari ya yaƙi waɗannan abubuwa a cikin ma'aikacin nan gwamnati. Tunda yanzu kamar masu hannu da shuni ko kuma wasu 'yan siyasa da suka dafa aka samu gwamnatin suna ganin a'a, ya kamata a yi ƙoƙari a karkato da akalar waɗansu abubuwa, a riƙa ba su kwangila ko wani abu, su ma su samu wani abu su lasa, ko kuma ba ma lashin ba, handama waɗansu suke so. To gaskiya wannan kuma abu ne wanda ba zai ciyar da ƙasa a gaba ba. Kuma don haka Bazoum Muhammad shugaban ƙasar Nijar sai ya dage, ya cije, ya tsaya bisa kan haka, kai irin na shugaban ƙasar da ya gabata, kamar da aka gani ya ce akwai bulala mai bugun kowa. Gaskiya za a ga kamar bulala bata bugi kowa ba. To ya kamata shi tashi ta zamo lalle ba sani ba sabon kamar yadda ya faɗa ya zamo haka ne.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa. Shin kuna neman tasha wadda za ta riƙa kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsa, musamman labaran da suka shafi Nijar da gewayenta? To kuwa me zai hana ku garzo babbar tashar mai suna Mike Labari? Ba ku san yadda za ku yi ku samu tashar mu ba? Abu mai sauƙi, ku ɗauki wayarku, ku shiga cikin YouTube, ku rubuta Mike Labari kamar yadda kuke gani a nan. Yauwa, ga dai tashar nan, sai ku garzaya a ciki. Muna nan muna jiran ku, sai kun zo.
Kan tsarin shugaban ƙasa, ina gani a zawar shi wata 2 yanzu kenan, ni inda ina tuni, zan ce ya yi wasu abubuwa shekaru 10 da suka huce, ya ringa gwada mana canjin yanayi ke wanda ba mu taɓa mishi ba tsammanin bisa kan wannan. Tunda lokacin da za a je zaɓe, mutane suna kazancen wane in aka ba shi shugabanci, wane kaza nan kaza nan, a'a sai ya ba mu ka, a'a sai ya ba mu, ya kuntata mana, ko kuma mulkin wancan da ya huce, da yake shirin wuce a lokacin ka yazo ake cewa sai ya ma yi wannan mulkin, sai mun yi inda ɗan dama. Kenan ɗan dama kin nan ashe ba kai baka sani ba ne, kana ta tunanin ka ne. Allah shi yake zaɓen shugaba. Yanzu mu a yanda muke gani ashe ba haka ba ne. Kuma hanya ce da ya kamo mai kyau. Yau in kun lura in zai fita bai damu mu talakawa a yanda muka sani baya, ba yanzu ba ne. Tun nan kun gani da hanya ce ke gwada mana to ya zo dan mu ne, yana kama muna yanayi. Ka san iko iyawa ne, iko miya iyawa kenan. In ka san yadda ka iya iko, da ka gani iko ka san wanda ya iya iko.